Tun da nake a rayuwa ban taɓa yin wata jam'iyya ba da Kwankwasiya. Tun da aka ma fara siyasa, tun ana DPM, ban taɓa jam'iyya ban da Kwankwasiya. Amma na fita saboda rashin adalcin da yake a cikinta. Sunusi Siraja Dungurawa su suka kashe wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar Garko. Kamar ni yanzu a duba ido na ma har a yi min tsawa wai kar in kuma zuwa gun taro idan ba shi kira ni ba. To ya gun da za a zo a ce za kar in je in tsorata, to gun da ake wata harka ce ta addini ko ta me da sauransu. Amma harka ce fa ta duniya. In kai ka ce gun da kake kar in je, to dan menene ni kuma zan zo gurin da kake din? Ba zan tafi gurin da ake da buƙata ta ba. Sunana Ahmad Shitu Fati, chairman na NNPP Garko Local Government, wanda na ajiye wannan tafiya maimakon rashin adalci da rashin tsari na cikinta, na biyo tafiyar mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kamar menene ya ja hankalinka ka koma jam'iyyar APC?
Abin da ya ja hankalina yana da yawa. Na farko dai mu muka gina, Allah ya gina wannan harkar da mu aka gina ta. Ya kamata ko da kamfani ne aka kafa a wannan harkar a ce muna da jari, muna da sheya a ciki. Kullum mu muke zuwa, mu je nan, mu je can, mu je nan, har Allah ya kai mu ga nasara. Ba ƙarfi muke da shi ba, ba dabara muka fi kowa ba. Mun roƙi jama'a alfarma, Allah ya ba mu muka ci zaɓen nan. Kuma daga baya bayan mun ci zaɓe, waɗanda aka zo aka ɗora yanzu a kai sai suke ganin mu ba mu ma iya ba, mu san ma menene harkar ba, ba a so a yayi a tafi da mu.
Kamar wasu za su iya cewa buƙata ce dama ta sa kuke tare da waccan jam'iyyar a baya, kuma kuke ganin buƙatar ko bata biya ba, shi yasa kuka nemi ku canja wuri domin ku biya buƙatar.
Su ma masu jam'iyyar ai buƙata ce ta kawo su. Duk wanda yake harkar siyasa ya ce ba buƙata, ai ya yaudari kansa ne. Ai ta dama ta jam'iyya da ake yin ta a duniya ake yin ta, ai ba a lahira ake yi ba. In a lahira ake yi, yanzu gun da ake harkar lahira, ai kowane malami da yake karatu na da littafinsa a bayan mota. Ran da zai yi sai mu ɗauko na littafin wannan malamin mu zauna mu ji. Saboda haka ita kuma wannan harka ce ta jam'iyya, an yi da mu, kaga ba zai yi a zo a ce ba za a tafi da mu ba. Tunda ba za a tafi da mu ba, ana ganin ba mu da kima, ba mu da daraja, kuma wani gurin ana kiran ka da kima ka da darajar ka, dan me ba za ka bar waccan ka zo ka tafi wannan ba?
Amma kafin ku bar tafiyar, ka yi magana cewa kamar ba a ganin kima da darajar ku. Akwai wasu abubuwa waɗanda kuka yi wanda kuka nusar da shugabanni cewa akwai buƙatar a gyara domin kar ku koma wata tafiyar?
Ƙwarai kuwa, ba ma sau ɗaya ba sau biyu ma, mun yi ya kai sau uku kuma ba a gyara ba.
An gano ku ana canja muku huluna, wanda ke nuna cewa kamar kun koma jam'iyyar APC, wanda a baya wasu ke zargin cewa wasu suna zuwa ne suna canja hula domin kamar su yi wanki su dawo. Ku ya naku zai bambanta?
Yau ni tun da nake jam'iyya ma, tun da nake a rayuwa ban taɓa yin wata jam'iyya ba da Kwankwasiya. Tun da aka ma fara siyasa, tun ana DPM, ban taɓa jam'iyya ban da Kwankwasiya. Amma na fita saboda rashin adalcin da yake a cikinta. Sunusi Siraja Dungurawa su suka kashe wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar Garko. Kamar ni yanzu a duba ido na ma har a yi min tsawa wai kar in kuma zuwa gun taro idan ba shi kira ni ba. To ya gun da za a zo a ce za kar in je in tsorata, to gun da ake wata harka ce ta addini ko ta me da sauransu. Amma harka ce fa ta duniya. In kai ka ce gun da kake kar in je, to dan menene ni kuma zan zo gurin da kake din? Ba zan tafi gurin da ake da buƙata ta ba.
To kamar wasu abubuwa kuka duba ya sa kuka koma jam'iyyar APC a wannan lokacin?
Jam'iyyar APC yanzu ai ta a zahiri ne wanda muka bi Abdulrahman Kawu Sumaila. Aikin da yake yi a ƙasa da wanda aka yi ko a wannan satin, kaga irin ɗimbin magani na miliyoyin kuɗi wanda aka je aka zube a Dal, wanda ake raba shi gaba ɗaya a wannan kudancin na Kano gaba ɗaya. Kowanne guri yana samu, ana kula da jama'a. Kama zo ka ce me muka duba? Ga shi ya ciyo zaɓen a Kano ta Kudu gaba ɗayanta. Allah ya sa duk ɗawainiyar da aka yi mu mun gani, mun ji, idon mu ya gani, hannun mu ya taɓa, ƙafan mu ta taka, da mu aka zagaya aka yi komai, har aka Allah ya sa aka Allah ya ba da nasara akan wannan zaɓe.
Ga inda gaskiya take zahiri da zahiri, ya za ka zo ka tafi gun da ike kake zato?
To amma fa a gefe guda su ma fa wancan ɓangaren suna da gwamnati a hannunsu, ba kwa ganin cewa akwai wasu abubuwa da za ku iya rasawa da bishi?
Da gwamnati ta tafi a manufar da ta taho da ita, ai ba za mu bi shi ba. Manufar da aka taho da ita sai aka kauce. Saboda haka mu kuma sai muka ga cewar gara mu bi shi, domin bin sahi ne zahiri, ba za mu tsaya mu baɗili ba.
Ya za ku yi da al'ummarku?
Al'ummar mu haƙurƙurtar da su muka dama wancan lokaci, Allah ya ba mu nasarar zaɓe. Yanzu kuma za mu haƙurƙurtar da su ga inda muka komo. Ina tabbatar maka al'ummar mu a jiya yanda aka ga wannan hoton, waya dai ba zan iya lissafa maka iya wacce na ɗauka ba, suna alasan barka, Allah ya saka. Don mu ba mu samu ba a wannan jam'iyyar, bare mu ba su. Wannan kuma Allah ya sa an ba mu dama, harka ce ta jama'a, duk abin da aka ba mu su za mu je mu ba mu baiwa, ba mun taune don mu ci mu kaɗai ba. Dama kuma a waccan kafin a kafa ta mu muka ringa sa kuɗaɗen mu a cikin harkar. Saƙona na ƙarshe, ina tabbatarwa da duniya ESCO na ƙaramar hukumar Garko gabaki ɗayansu nan da sati 2 za su dawo tafiyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Kawu Sumaila. Domin wannan sallan ma da ta zo, naira 700 aka ba su gaba ɗayansu, babu wani abu da suke samu a cikin waccan harkar jam'iyya. Mu kuma a wannan tafiya muna ganin za mu yi iyayenmu, insha Allahu za mu cire kitse daga wuta. Duk abin da muka samu za mu zo mu samu tare da su, wanda kowa zai san cewar a ce yau ta fi jiya insha Allah. Tun da nake a rayuwa ban taɓa yin wata jam'iyya ba da Kwankwasiya, tun da aka ma fara siyasa, tun ana DPM ban taɓa jam'iyya ban da Kwankwasiya, amma na fita saboda rashin adalcin da yake a cikinta. Sunusu Siraja Dungurawa su suka kashe wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar Garko. Kamar ni yanzu a duba ido na ma har a yi min tsawa wai kar in kuma zuwa gun taro idan ba shi kira ni ba. To ya gun da za a zo a ce za kar in je in tsorata, to gun da ake wata harka ce ta addini ko ta mai da sauransu, amma harka ce fa ta duniya. In kai ka ce gun da kake kar in je, to dan me ni kuma zan zo gurin da kake din? Ba zan tafi gurin da ake da buƙata ta ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.